Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 9. Allah Allah nake yi Alhaji Mai Nasara ya tambaye ni in gaya mishi cewar ni ban taɓa son Habibu ba a duniya, gaskiyar Amina da take ta nanata cewar ba zan iya da masifar Hajiya Babba ba. Ina cikin wannan tunani sai na ji Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, "Kai Habibu, ashe uwarka ta ce maka ka fita hanyar auren Nafisa ba ka ji ba." Da ƙyar Yaya Habibu ya iya buɗe baki ya yi magana sau biyu yana gyaran murya, kafin maganar ta fito daidai. Ya ce, "Ba na ƙi ba ne Baba, ba zan iya auren yarinyar da take so in aura ɗin ba ne. Na kuma gaya mata dalilaina cewar ni ba zan auri 'yar mai arziki ba don arzikinsu kawai ba tare da ina son 'yarsu ba, tunda ba jari nake nema a bani ba. Abin da Allah ya bani ai yanzu ko ban ƙara samun komai ba ya ishe ni rayuwar duniya. Balle har yanzu a kan neman ake, muna kuma roƙon Allah ya ba mu dacewa. Na biyu, ni ban ga ribar da su Abdullahi suka ci ba kan biyu 'yar da suka yi wa Umma wajen auren matan da ta zaɓar musu da har zan yi sha'awa in yi koyi da su. Dubi 'ya'yansu yadda suka zama. Saboda haka na ba ta haƙuri na gaya mata ni Nafisa zuciyata ta zaɓar min. Ta bar ni in jarraba nawa zaɓin, in bai yi min ba sai in dawo wajenta ta zaɓar min. Maganar rashin jituwar da ta ce akwai tsakanin Lubabatu da Nafisa, wai in na auri Nafisa za ta raba ni da Luba kuwa na ce mata ba zai yiwu ba. Ni ba zan raba su ba, su zauna ba sa jituwa, domin su dukansu suna da muhimmanci a rayuwata. Saboda haka ni duk da waɗannan halaye na Nafisa da ta faɗa har yanzu ina son ta. Alhaji Mai Nasara ya ce, "Ba ka ji tsoron lalacewar tata ba kana so?" Ya ce, "Ina son ta Baba." Ya ce, "To na baka ita, ba tare ma da na tambaye ta tana son ka ko ba ta son ka ba. Zan kuma ɗaura aurenku in Allah ya yarda ranar 1 ga watan 4 tunda za su gama karatunsu ne a watan da zai kama. Ko zan ɗaura tare da na Luba, zan ɗaura insha Allahu. Ke kuwa Hauwa ina zuba miki ido ne darajar 'ya'yanki nake ƙyale ki. Amma na lura kina nema ki wuce gona da iri kina so ki ƙure haƙurina. To babu laifi, mu je uwa wai mahaukaci ya hau kura, mara hankali kawai." Manniru ya ce bai damu ba ko bai auri Nafisa ba. Kai Mansur, yau isowarku ba ku samu wani dattijo a nan ba ina yi mishi rakiya na ce muku Alhaji na Ta'ala ne. Mansur ya ce sun same shi. Ya ce to shi ne uban Manniru, ya kuma zo ne kan maganar auren ɗanshi. Ya juya wajen Gwaggo Kande ya ce don Allah ki yi haƙuri Hajiya, abin da Hauwa ta yi ba kowa ta yi mawa ba. Gwaggo Kande ta ce babu komai Alhaji, Allah ya saka maka da alkhairi, ya kuma nuna maka lokacin. Ya ce amin. Ya sallame mu muka fito. Muna fitowa da ƙyar na ƙarasa ɗakina na kwanta kan gadona na soma kukan baƙin cikin wulaƙancin da Umma ta yi min a gaban mutanen da nake jin kunyarsu. Ina jin Gwaggo Kande tana bai wa Amina labarin yadda aka yi. Amina ta fito tsakar gida za ta ɗauki kwano ta ji ni ina kuka. Ta ce ai da kin yi shiru kin daina wannan kukan, kina zubar da hawayenki a banza. Ki yi tattalinsu don ranar da za ta yi miki abin kukan na sosai, tunda kin ce duk wahalar auren Habibu za ki yi. Ban ce mata komai ba in ban da ƙara kukan da na yi. Idris yana kwance a jikina shi ma taya ni kukan yake yi. Sai in ya gaji ya tsaya yana tambaya ta, "Anty ke ma an buge ki ne?" In ya ji ban yi magana ba ya ci gaba. A haka Habibu ya shigo ya same mu. Yana tsaye, ya zuba hannayen shi cikin aljihun wandon shi. Kallo na yake yi, fuskar shi kuwa akwai alamar damuwa a tattare da ita. Ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin ya zo ya zauna a bakin gadona. Ganin haka ya sa ni tashi daga zaune. Ya kalle ni ya ce, "Haba Nafisa, me ya sa kika ɗauki wannan maganar da muhimmanci, har ki zo kina ta yin irin wannan kukan? Dubi Idris ma taya ki kukan yake yi. Ni sam ban ɗauki abin da wani muhimmanci ba, ba kuma ban ga alamar maganar ta yi wani tasiri a wurin kowa ba, balle ki damu. Ni kuma wallahi kin ji na rantse miki ko da ma abin da aka faɗa ɗin gaskiya ne tunda ina son ki ba zai hana ni auren ki ba, in kuma zauna da ke ba tare da ina tuna wani abin da ya faru a baya ba. Na ɗago fuskata na kalle shi cikin hawaye na ce, to ni na fasa. Inda Baba ya tambaye ni a lokacin da na gaya mishi na fasa, ba zan iya ba tun yanzu ma kenan ina ga gaba in na je gidanka wa ya san abin da za a yi min. Ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali ya ce, me kike ɗaukar al'amarin aure Nafisa? Don an yi wannan ɗan abin sai ki ce kin fasa? To Allah ya sa baban bai tambaye ki ba. Kuma ina so in gaya miki da wuya ƙwarai a yi aure ba ki ga an yi rikici ba.
Komai ƙanƙantar shi, ni na jima an ce auren da aka yi rikici a cikin shi ya fi albarka, don haka ki yi haƙuri. Kar ma ki bari a san ranki ya ɓaci kan wannan ɗan abin, ai sai a yi mana dariya, a ga kamar in an ƙara matsawa za a ci nasara. Ki yi haƙuri kin ji Nafisatu, yi haƙuri don Allah. Na kalli hannun shi da ya ɗora kan cinyata na ce mishi cire hannunka a cinyata. Ko don an gaya maka na lalace shi ya sa za ka ɗora hannunka a jikina ba tare da ka nemi izinina ba? Ya ɗan yi murmushi ya ɗauke hannun shi yana cewa Allah dai ya ba ki haƙuri. Washegari da safe bayan na kammala ayyukana na gida, na yi wanka na gyara jikina, na zo na zauna ina karatuna na Alƙur'ani mai girma. Sai da na kai ƙarshe na yi addu'a na shafa Fatiha sai Amina ta ce min, yau tun da gari ya waye kin shiga cikin gida kuwa? Na ce a'a. Ta ce to ina dalili, tashi ki je ki gaishe su. Na ce ni gaskiya Amina ba zan rinƙa shiga gidan nan ba. Ta sharrin da suke ƙulla min ya ishe ni haka. Ta harare ni ta ce ke kar ki kawo wa mutane rashin kunya kin ji? Tun da kika ce kina son ɗanta ai haƙuri ya same ki. Na ce to ai na ce mishi na fasa. Nan da nan ta harzuƙa ta ce kin fasa me? Ke fa yarinyar nan na lura ba ki da hankali. Kina nufin kin fasa auren Habibu kina nema ki mayar da mutane abokanan wasanki. Wato ma ke ce kike da iko da kanki. In kin ga dama sai ki ce kina yi, in kuma ranki ya ɓaci sai ki ce kin fasa. To ki yi ƙoƙari Malam ya ji wannan zancen a bakinki, za ki gane kurenki. Na sunkuyar da kaina ƙasa na yi shiru. Jimawa kaɗan sai na ce mata Amina ina so in an jima in je gidan su Nafi Sidi. Ta girgiza kai nuna alamar rashin yarda ta ce ɗazu Malam yake gaya min cewar tunda kin riga kin tsayar da Habibu to ba ya so ya rinƙa ganin ki a waje. Ko gidan Gwaggo za ki a sanar da shi tukunna. Yanzu in kin ga kin fita waje to makaranta za ki koma. Raina ya yi matuƙar ɓaci jin takurar da aka sanya ni a ciki. A gaban Amina na zauna na yi kuka har sai da na gaji. Na yi shiru don kaina ba ta ce min komai ba. Hidimar gabanta kawai take yi, sai da ta ga na yi shiru sai ta ce min ki tashi ki je ki yi abin da na ce miki ko. Na tashi na nufi cikin gidan. Falon Umma na fara shiga, tana zaune kan kujerarta. Yaya Habibu da Mansur suna zaune can gefe ɗaya kan shimfiɗa ɗaya. Ban san me take gaya musu ba, na dai ga alamar maganar tana da muhimmanci, don su dukansu a takure suke. Na shiga na durƙusa na gaishe ta, ta amsa min cikin fara'a tamkar ba ita ce ta yi min cin zarafin nan ba jiya. Na tashi na fita na dawo ɗakina na ci gaba da kwanciya. Ban sake leƙowa ba sai da Sallau ya zo ya yi sallama a ƙofar ɗakin yana cewa, ranki ya daɗe kina ciki ne? Ban amsa ba na tashi na leƙo na ce mishi Sallau ba na so kana kirana da wannan sunan. Ka kira ni Nafisa kamar yadda na saba ji kana kirana.
Ya yi murmushi ya ce to ina kwana? Na amsa lafiya. Bayan mun gaisa sai ya ce ga aike nan yallaɓai ya ce in kawo miki. Ki duba ki gani ko akwai abin da ba a saya ba. Sai ki yi magana. Na je na leƙa kwalayen da Sallau ya nuna min. Ina dubawa gaba ɗaya kayayyakin buƙata ne na gida. Tun daga man wanke baki zuwa kayayyakin abinci iri-iri. Har magi babu abin da ba a saya ba. Na kalli Sallau na ce ka gaya mishi na gode. Na juya na shiga ɗakina na zauna ina goge jan farcen da ke jikin yatsuna. Na ji shigowar Yaya Habibu da Mansur ɗakin Amina. Sun kai kusan mintuna 10 a ɗakin sannan suka shigo ɗakina. Mansur ne a gaba yana shigowa ya jawo kujera ya zauna, shi ko Yaya Habibu ya zo bakin gadon da nake zaune ya zauna. Mansur yana kalle-kallen hotunan da na yi wa ɗakin ado da su. Sai ya ce wayyo ni Mansur, Allah dai ya sa ba wani laifi na yi wa ƙanwar nan tawa ba. Na kamar tana ɗaure min fuska ko kuma gajiya da baƙuntar tawa ta yi oho. Na ɗan yi murmushi na ce la yaya, ya za a yi in gaji da baƙuntarka? Ni ba ka yi min komai ba. Ya yi murmushi ya ce kin ga har na ji sakat, tunda kin ce ban yi miki laifi ba. To amma gaskiya ni kina ɓata min rai tun daga jiya zuwa yau. Kowane lokaci na ganki sai na ga hawaye a idonki ba na jin daɗi, kin ji ko? Na ce mishi eh. Ya ce ki yi haƙuri, kin gane? Na ce mishi to. Yaya Habibu ya ce in mun tafi za a kawo miki taswirar gini guda biyu. In kin yi nazarinsu sai ki zaɓi wanda ya fi miki kyau, wanda duk kika zaɓa ni daidai ne a wurina. Ina so zan fara aikin ginina na filina da ke ƙasan layi kwanan nan don a samu a kammala shi kafin lokacin biki ya zo. Na ce ni kar a kawo min wata taswira, ni ce mai zaɓar maka irin ginin da za ka yi. Mansur ya yi murmushi ya ce ba laifi ba ne in kin zaɓa tunda ke ce za ki fi kowa zama a gidan. Kin ga in gidan yana ba ki sha'awa ai zai fi jin daɗin zama a cikin shi. Ban yi magana ba sai na ji ya ce ba ni makullin ɗakin ka Habibu.
Yaya Habibu ya miƙa mishi makullin ɗakin shi ya karɓa ya fita. Sai Yaya Habibu ya ce min, ko da yake Malam ya hana ki fita, in kin ga kina son zuwa gyaran gashinki kina iya tambaya, ba za a hana ki ba. Na harare shi na ce, ni ban ga amfanin waɗannan dokokin da kake sawa Malam yana sanya min ba. Ba za su yi maka amfanin komai ba don abin da ake gudun ya riga ya faru. Tunda ina ganin lalacewar da zan yi a watanni 4 nan gaba babu yadda za a yi ta kai wacce na yi a shekaru 17 da suka wuce. Yaya Habibu ya tsaya yana kallo na ya ce, ni kuwa ban san yadda aka yi Nafisa ta koyi mita ba. Wannan maganar ba na ba ki haƙuri na ce a daina yin ta ba. Na ce in daina yin ta a kan me? Ba ita ce dalilin da ya sa ka ce a hana ni fita ba? Ko me kake nufi? Na fara yi mishi kuka. Ganin ina kuka sosai ya sa shi ya kiɗime yana cewa dakata dakata Nafisa. Wallahi ba ni na ce Malam ya hana ki fita ba. Shi da Baba ne suka ce in ba hana ki fita aka yi ba mutane ba za su daina zuwa kiran ki ba. Shi ne na ce to amma in za ki gyaran gashin ki kar a hana ki. Tunda na san ba kya kitso don Allah ki yi shiru. Kin ga Amina tana ɗaki za ta ji kukanki ta ɗauka wani abu ne ya faru. Daidai lokacin Mansur ya shigo yana ɗauke da hoton Yaya Habibu, window size. Sai da ya zaɓo wanda ya fi kyau cikin hotunan da suke falon ya ɗauko ya ce wa Yaya Habibu matsa ni ka gani. Tuntuni kana shigowa ɗaki kana kallon wani ƙato kusa da kan matarka ka ƙyale shi. Kai baka san wannan hoton da kake gani sai ya rinƙa yi mata gizo yana tsorata ta ba in baka kasa ya ɗauke hoton. Manir ya ijiye min na Yaya Habibu. Ko ni da na kalli wurin sai na ga hakan ya fi dacewa. Ya ce wa Yaya Habibu to ko kai fa? Dubi yadda ka zauna a wurin. Yaya Habibu ya yi murmushi alamar ya ji daɗi. Ya ce yau Mansur ai tare da kai ne muka yi wa Malam maganar a sassauta wa Nafisa maganar hana ta fita ko? Mansur ya ce kai ni ba wani shiri nake yi da kai ba da har zan bayar da shaida a kanka tun jiya kake sa ƙanwata kuka. Ko kana ce daɗin hakan da kake yi nake ji. Ya kalle ni yana murmushi ya ce in an kawo miki taswira sai ki yi nazarinta. Kafin in zo, ni ne zan zo a fara aiki a kan idona.
Tunda Habibu zai tafi Canada sati mai zuwa, kirifto. Na ce mishi to. Na share hawayena na tashi na ɗauko wani kwali da na yi wrapping ɗin shi na je na ajiye kusa da shi na ce mishi, ka kai wa Ummina kayan wasanta ne a ciki sai 'yar bebi, shi kenan. Ya yi murmushin jin daɗi ya ce za ta yi murna sai ta zo yi miki godiya da kanta. Na ce to Allah ya kawo ta lafiya ya ce amin. Hutu ya ƙare mun koma makaranta cikin shishshiryawar zana jarabawarmu ta ƙarshe. Satinmu 4 aka fara jarabawarmu ta ƙarshe, inda muka kwana 30 cif sannan muka gama. Mun dawo gida ana saura sati 3 ne bikinmu. Tuni mafi yawancin saye-saye an gama shi, komai na kayan ɗaki dai iri ne aka yi mana shi, Alhaji Mai Nasara ne ya yi shi. Umma kuwa al'amarinta babu sassauci.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.